Assalamu alaikum. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan muku bidiyo ne da kowa da kowa zai fara staking na cryptocurrency a cikin Binance. Wanda gaskiya ana staking na cryptocurrency sosai a Binance, kuma gaskiya ana matuƙar samun riba. Wanda insha Allah yanzu a cikin wannan bidiyon zan muku bidiyo ne da kowa da kowa shi ma zai fara staking na cryptocurrency a Binance. Wanda kamar na gaya muku, akwai hanyoyi guda uku wanda ake staking na cryptocurrency a Binance. Akwai hanya ta farko, ita ce staking, sannan akwai DeFi staking, sannan kuma akwai ETH 2.0 staking. Wannan hanyoyin guda uku su ne hanyoyi wanda ake staking na cryptocurrency a Binance, wanda gaskiya ana matuƙar samun riba. Aka iya staking na wata ɗaya ko na wata 2 ko kuma na wata 3, kuma gaskiya ana samun riba sosai. Wanda insha Allah yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyo. To kamar da kuke daga nan yanzu gashi na riga na shigo cikin Binance ina. So mu yanzu in Allah ya za mu staking ne na Cake. Na san kowa da kowa riga san Cake. Cake daman coins na PancakeSwap. So shine wanda za mu staking a cikin wannan bidiyon. Wanda akwai coins kala-kala na crypto wanda duka ana iya staking din su. Akwai kalan BNB, Shiba Inu, 1 inch ne da ADA da dai wasu coins na crypto da yawa, duka ana iya staking ɗinsa a cikin nan. So amma yanzu a cikin wannan bidiyon za mu staking ne na Cake. So kai tsaye zaran ka tabbatar ka shigo cikin Binance ɗinka, sai mu zo da kanan gefe inda ya sa mana wallet. Gashi mun zo wallet. Idan muka duba wallet kamar da kuke ni, za ga coins na Cake na wanda nake da shi, wanda yanzu ina da Cake wanda ya kai kimanin guda 10, wanda farashin kuɗin shi ne kai kimanin $195. Farashin Cake ɗin kenan wanda zan yi staking kenan yanzu. So kai ma idan ka tabbatar kana da coins ɗinka wanda zaka yi staking, ko zaka yi staking 1 inch ne ko BNB ne ko Shiba Inu ne, ka tabbatar kana da coins ɗinka a spot wallet, sai mu da wannan inda ya sa mana home. Kamar da kuke ne, gashi na riga da home. Daga nan gefe, daga nan sama inda ya sa mana deposit ne, referral, ga inda ya sa mana more nan, daga nan gefe ka tsayin danna wajen. Kamar da kuke ne, gashi ya nuna min service na Binance. Idan muka duba daga nan, ga trade nan, sai ga finance nan ba, sai ga orders nan daga nan. So mun za mu duba daga nan da ya sa mana finance. Da wajen finance din, gashi ya sa mana savings, staking, fee, crypto long ne, ga liquidity nan, liquidity swap, ga cards, ga ETH 2.0 nan. So kai tsaye kai yanzu abin zaka duba da kan zaka duba nan inda ya ce baka staking. Gashi na danna staking. So muna danna staking, kamar yadda kuke gani, wannan su ne coins na crypto wanda yanzu za mu iya staking ɗinsa a cikin Binance. Kamar yadda kuke gani, ga su nan, za mu duba su. Kamar yadda kuke gani, za ga akwai coins kala kala gaskiya sosai wanda ana staking su, amma akwai coins da idan kai staking sai ka fi samun riba. Haka kamar yanzu idan da kai staking kalan Cake ko BNB ko ADA ko 1 inch haka da Shiba Inu haka, su wannan gaskiya kaɗan dinga samun riba sosai. So kamar yadda kuke gani, ga su wannan su ne coins, ga BNB, ga HNT Helium coins ba, ga Shiba Inu, ga Solana. Za ga wannan duk coins ne na crypto wanda yanzu za mu iya staking ɗinsu a cikin Binance. So mu yanzu kai tsaye bara mu fara zuwa kan wanda za mu staking, tunda mu yanzu za mu staking ne na Cake. Bara mu duba Cake. Kamar yadda kuke gani, ga Cake nan, mun riga mun duba Cake. Idan muka duba ga Cake nan, akwai abu mai matuƙar muhimmanci akan kowane coin zaka yi staking na crypto. So ya kamata ka dinga tsayawa da kyau kana duba kan coins ɗin. Idan muka duba yanzu wannan, gashi ya sa mana Cake, gashi ya sa mana minimum lock na amount na Cake wanda zamu iya sa shine iya minimum daga guda ɗaya zuwa sama, daga guda ɗaya zuwa sama ne wanda zaka iya staking a nan. So kamar da kuke da kanan, gashi ya sa mana wajen APR ɗin shi shine kai kimanin 31.25%, 31.25%. Ku duba da kyau, ga wajen nan ina nuna uku. Daga nan ƙasa kuma gashi ya sa mana 30 days, 60 days ko kuma 90 days. So abin da yake nufi a nan wajen, kamar yadda kuke gani, idan muka duba nan na farko, kamar yadda kuke gani, gashi ya sa mana 31.25%, 31.25%. So abin da yake nufi a nan, kun ga kan mu yanzu zamu staking Cake wanda ya kai guda 10. So yana nufin idan a wata ɗaya za mu sa, za mu iya samun abin da ya kai kimanin 31.25% nan. Gashi nan kamar da kuke da alama wajen ya green. So shine abin za mu iya samu. Idan kuma kwana 60 ne, idan muka danna a kwana 60, za mu iya samun abin da ya kai kimanin 36.42%, abin za mu iya samu kenan. Idan kuma kwana 90 ne, kamar da kuke gashi nan kwana 90, gashi ya sa mana check da alaman nan wajen kenan, an riga an cika nan wajen. Yanzu ba mai za mu iya staking a nan wajen. So kan sai kai tsaye sai mu dawo nan inda ya sa mana kwana 30 ko kuma kwana 60. A nan ne kowanne za mu iya staking yanzu a nan. Ya sai a ce mu dawo nan kwana 30. Kamar da kuke gashi nan mun dawo kwana 30, wanda idan muka yi staking ko ma coins guda nawa kai staking, za ka iya samun ribar ta kai kimanin 31.25% APR ɗinka kenan. So kai tsaye kaga zaka iya, sai ka danna stake. Kowane coins fa ka staking fa, ya kamata ka dinga tsayawa kana dubawa anan kowane coins zaka staking. So kai tsaye sai mu danna stake now. Gashi mun danna kamar yadda kuke ni. Idan muka duba yanzu kanan sama, gashi ya ce mana stake Cake coins na mu staking da sunan shi Cake. Gashi za mu staking na kwana 30 ne kamar yadda kuke gani. Idan muka duba, gashi na available na Cake ɗinmu da muke shi yanzu, muna da Cake wanda ya kai kimanin guda 10. Gashi na minimum shine cake guda ɗaya ne, wanda shine minimum abin zaka iya staking. Kamar yadda kuke da kanan, ga APY din shine da muka duba, wannan shine APY. APY din shine abin da nuna muku, wanda shine kimanin 31.25% abin za ka iya samu kenan, riban ka za ka iya samu kenan a wata shine 31.25%. So sai mu zo da kanan sama, ga nan inda ya sa mana "Please enter the amount." Mu yanzu da za mu sa duka Cake ɗin mu, sai mu danna max.
Idan kai kuma ba duka bane, sai ka sa idan guda ɗaya ne ko guda biyu ko ma dai wani coin zaka staking, sai ka rubuta iya adadin da kake so aka staking. So kamar da kuke gashi nan, duka mun riga mun sa coins ɗin mu na Cake wanda zamu staking. Sai mu zo da kanan ƙasa. Ka tabbatar ka zo da kanan ƙasa ka duba, ga nan wani da ya sa baka wannan stake date ɗin nan, gashi nan value na interest ne, gashi nan duka. Ka tabbatar nan ka duba, nan shine kayan lokacin da zaka staking da kuma kalar riba zaka samu na APY ɗinka. Gashi nan na nuna muku riban ita ce kimanin 31.25%. Abin zan samu kenan zan yi staking wannan coins ɗin nake guda 10 na tsawon wata ɗaya kenan. A wata ɗaya shi zan iya samun wannan riban. Sai da nan daga nan ƙasa ne clicking nan, ina yin clicking kamar da kuke gashi na riga na sa komai da komai. Yana kan kwana 30 ne, na iya kwana 30 ne zan yi staking. Sai na koma da kanan ƙasa in danna confirm. So kamar da kuke gashi na riga na danna confirm, gashi nan lock confirm, na riga na yi lock na Cake ɗina. Gashi nan amount ɗin Cake ɗina da na sa, na riga na sa Cake wanda ya kai kimanin guda 10. Ga date nan kamar da kuke gani, ga kuma date ɗin da zan gama nan. So shine nan na sa yau muna 25 ba, yau muna 25 a watan 9, so kuma zan gama a watan 10 27. Gashi nan kamar yadda kuke ya riga nuna min date ɗin. Idan muka duba shi na samun go to wallet, sai kuma gashi nan go to stake. So yanzu kai tsaye sai mu koma go to wallet, sai mu je wallet ɗinmu. Gashi na riga na dawo wallet ɗinmu. So zaran ka tabbatar ka dawo wallet ɗinka, idan ka zo ka duba nan ne wallet ɗin kamar da kuke nan ne zai nuna maka spot ɗinka wajen P2P da komai da komai. Sai ka zo daga nan gefe ga inda ya sa baka wannan N ɗin nan, N, gashi nan muna kan N. Ya ga yanzu nan ga P2P, sai gashi mu koma kan N. So gashi mun riga mun zo kan N. Idan muka duba ga coins ɗin da na staking kamar yadda kuke ga Cake nan, sannan kuma na staking na Shiba Inu, na staking na Cake, sannan kuma na staking na Shiba Inu. Cake guda, coins guda biyu na staking nawa kenan. So kamar da kuke da kanan, bayan ka tabbatar ka shigo nan inda ya saba ka wannan N nan, sai mu zo da kanan gefe, ga da kaɗan sama can ya sa mana wurin alaman Bitcoin daga gefe, ga ɗan wani waje aka, sai mu danna. Gashin na wani abu wajen muna dannawa zai buɗe mana. Ga ɗan wani waje da kanan sama, sai mu danna. Muna danna kamar da kuke gashi ya buɗe mana nan select product history. Sai mu zo da kanan inda ya sa mana lock staking, lock staking, sai mu danna. So muna danna kan lock staking kamar da kuke, wannan sune coins guda biyu wanda na staking a yanzu, wanda duka na staking na tsawon kwana 30 30 ne. Na staking Shiba Inu, sannan kuma na staking Cake. Na staking Shiba Inu, sannan kuma na staking Cake. So kai ma duk wani coins da kai staking, duk wani coins kai ma na crypto da kai staking, so idan ka shigo nan, anan ne aka dangane coins ɗinka, wanda yanzu yana kaiwa tsawon kwana 30 za ka yi unlock ɗin staking ɗinka, za ga riban ka samu, wanda gaskiya ana matuƙar samun riba, ana matuƙar samun riba staking na cryptocurrency a cikin Binance, wanda akwai wajaje kala-kala wanda ake staking a kalan PancakeSwap ma Uniswap, duka da ana staking. Akwai waje kala-kala wanda ana staking na cryptocurrency. So wannan shine bidiyo na farko wanda muku akan staking na cryptocurrency. Wannan ga muku staking na cryptocurrency a Binance kala uku ne: akwai staking, sannan akwai DeFi staking, sannan kuma akwai ETH 2.0 staking. To yanzu in Allah da muku bidiyo ne akan staking, wanda in Allah da bidiyo na biyu kuma zan muku akan DeFi staking ne na Binance. Ina fatan kun daɗin wannan bidiyon, kar ku manta kuma ku danna mu alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.